Ban taɓa jin haka ba Jabir, kamar ko da yaushe kamar yadda zuciyarka da gangan jikinka take tabbatar maka da cewa tana sona, ni ma haka a nawa ɓangaren haka yake. Kullum ina faɗa maka maganar gaskiya, babu komai a tsakanina da Sef bare kuma Yaya Ali. Asali ma shi Sef ya san kai wane ne a wurina, amma kullum. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Samin Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Amma duk a cikin abubuwan da ta ajiye masa babu wanda ya niyyar sha ko kuma niyyar ci. A fuskarsa take karantar abin da zuciyarsa take ciki, don haka take so ya ce wani abu, kamar kuwa ya san abin da take nazari kenan kuma abin da take tunani a cikin zuciyarta kenan. Ya ce, Bilkisu, kin san kuwa ina son ki? To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 25. Kai Bilkisu ta ɗaga masa alamar E. Ya ce mata, a'a Bilkisu, ba ke za ki buɗa ki yi magana, ba na son irin wannan. A hankali ta furta, e na sani. Shi yasa kike wasa da zuciyata ko? Tana jin ya furta hakan ta zaro idanu alamun mamaki. Ki amsa min tambayata. Shi yasa kike wasa da zuciyata ko? Ya maimaita mata tambayar a karo na biyu.
Ga kullum shan bugu kamar ganga, da za na samu sanki a gare ni.
Yanda yake yi mata maganar da kuma yanayinsa ne yake tabbatar da cewa haƙiƙa ya hau sama. Ita ce kawai ta san wane ne Jebi. Mutum ne wanda yake da zafin zuciya amma kuma yana da kulawa akan abin da yake so. Cikin marairecewar murya ta ce masa, a'a, bana wasa da zuciyarka, ka yarda da ni. Ta yaya zan yarda da ke bayan kullum abin da bana so shi kike aikatawa? Jiya kin je wajen Sif, yau kuma kin je wajen Aliyu. Da sauri ta canja yanayinta ya zuwa kalar tausayi, domin ta san idan ba da hakan ba, Jebi ɗin ba sakkowa zai yi ba. Ta san idan ba maraice masa ta yi ba, ba sakkowa zai yi cikin sauƙi ba. A hankali ta ɗago kanta cikin kalar tausayi, ba gurin Sif na je ba, mama ce ta aike mu gurin mamansa, kuma ma ba ni kaɗai na je ba har da Natu. Kallonta sai yake yi ba tare da ya katse ta ba har ta kai ƙarshen maganar tata. Yanzu kuma iya Ali ne ba shi da lafiya, shine mama ta ce a kai masa abinci. Ta ƙarasa maganar idanuwanta da suka zama kalar tausayi a cikin nasa. Ya sauke ajiyar zuciya ba tare da ya ce mata komai ba. Kallon shi ta yi tare da faɗin, kamar kana kokwanto a cikin son da nake yi maka Jebi. Tambaya ta kike yi? Ina magana da ke kina tambaya ta Bilkisu. Yanda yake maganar ne sanya ta dole ta yi shiru tare da sharce hawayen da dole ta nemo su a cikin idanunta domin su ne kaɗai za su iya sauke Jebi ɗin daga ƙadamin da ya hau.
So ko yara abin misali.
Idanu Jebi ya zuba mata yana kallonta kafin ya miƙe tsaye yana fuskantar ta. Kuka ma kike yi? Hmm. Ke za ki abu kuma sannan daga baya ki zo kina kuka. Me kike nufi? Me kuma kike so in yi? Kina so in zuba miki idanu ina kallon ki tare da wasu? A'a, ba zan yi haka ba, ba zai yiwu ba. Ni ban ce haka ba, amma dai aƙalla ka daina janyo mana abin da zai kawo mana tashin hankali tunda ka san ina son ka. Cikin muryar kuka take yin maganar. Hannayensa ya goya yana kallon ta yanda take shashshekar kuka. Shikenan, it's okay, ya isa haka, kin san dai bana son wannan kukan ko? Bata ce komai ba kuma bata daina kukan da take yi ba. Ƙarasowa ya inda take ya duka haɗe da miƙa hannayensa zai janye hannayenta da ta rufe idanunta da su. Ko me ya tuna kuma oho, sai ya fasa tare da saurin janye hannun nasa. Shikenan Bilkisu, ya isa haka, it's okay. Idan dai har kina so a kawo ƙarshen wannan matsalar, to ki bani dama na turo iyayena. Ya janye idanunsa daga kallon da take yi masa da jiƙaƙƙun idanunta. Karatunki kuwa za ki ci gaba.
Ko professor kike so ki zama, zan yi miki hakan. Ni dai babban burina kawai shine na mallake ki. Har yanzu dai Bilkisu bata yi magana ba, wannan dalilin ne sanya shi ya miƙe tsaye tare da rungume hannayensa yana kallonta. Kamar yadda na faɗa miki a baya, ni dai ban taɓa son wata ‘ya ba in ban da ke. Ni dai a iya tsawon rayuwata ko soyayyar wasa ban taɓa yi ba. Ina ganin wannan shine dalilin da yasa nake da zafi kuma nake takura miki. Don Allah ki yi haƙuri.
Kanki na so ki zo ki ban ɗauki. Ruwan zuma da daɗi, shi ko ruwan maɗaci ciwo ne. Tabbatar da so Allah ne ke sakawa bawansa. Ya ba shi maganin ciwo tsohon zuciya.
Ban taɓa jin haka ba Jabir, kamar ko da yaushe kamar yadda zuciyarka da gangan jikinka take tabbatar maka da cewa tana sona, ni ma haka a nawa ɓangaren haka yake. Kullum ina faɗa maka maganar gaskiya, babu komai a tsakanina da Sef bare kuma Yaya Ali. Asali ma shi Sef ya san kai wane ne a wurina, amma kullum matsalar mu a kansa ne. Shikenan to zan sha ruwa. Yanda ya maganar a shagwaɓe sai da kowane sashe na jikinta ya amsa. Tsiyaya masa ruwan ta yi a kofi tare da miƙa masa. A maimakon ya karɓa sai kafe ta da limsassun idanunsa yana kallonta, wanda take hango tsantsar tsananin ƙaunar da yake yi mata a cikinsu. Cikin dabara ta ajiye nata idanun, dab da ita ya matso ya zauna ta yadda take jin sautin numfashinsa. Ƙamshin turarensa ya cika ƙofofin hancinta. Kofin ruwan da yake hannunta ya zare daga cikin hannun nata tare da faɗin, "Don Allah ki kalle ni ki gani." Sake yin ƙasa ta yi da kanta, ya sanya hannunsa ya ɗago haɓarta, ta limshe idanunta. Tsawon minti ɗaya suna a haka kafin daga bisani ya saki haɓarta ta tare da yin murmushi mai sauti ya ce, "Bilkisu, I love you." Ya san dama ba za ta amsa ba kuma ba ta amsa ɗin ba. Komawa ya zauna a kan kujera da take fuskantar ta sannan ya ce mata, "Bilkisu, kina so in sanar da ke wani abu?" Kai ta ɗaga masa alamar e, ya ce mata, "To shikenan, zan sanar da ke."
Zuciya ka harbowa in ta ganki sannadin ƙauna. Banda na biyinki zuciya ke kadai take ƙauna. Ban san ta yaya zan daina sahiba yin hakan larura ne. Ki tabbatar da so Allah ne ke sakawa bawansa. Ya ba shi maganin ciwo tsohon zuciya ya bar.
Kamar yadda na faɗa miki cewa sunana Jabir, ni ne yaro na uku a wurin mahaifana, akwai kuma yayyena biyu mata, sannan kuma ina da ƙannai huɗu, uku maza ɗaya kuma mace. Babu shakka akwai soyayya da shaƙuwa a tsakaninmu. Sannan kuma ni haifaffen Kebbi ne kuma ni ba Bahaushe ba ne. Ni yaren Zuru ne. Yana kaiwa daidai nan ya ɗago idanu suka haɗa ido da ita tare suka yi gajeren murmushi. Amma fa mu ba ma cin kare. Wannan karan dariya suka yi mai sauti a tare sannan suka ci gaba da magana. Ina son mamana Bilkisu. Ban san me yasa ba. Mamana tana sona sosai kuma son da ba zan iya misaltawa ba. Ban san me dalilin da yasa babana baya sona ba. Domin kin ga ko karatun nan nawa da nake yi, kaso 95 daga cikin yanki na karatuna mamana ce take ɗaukan nauyin karatun nawa. Ya kuma kallonta haɗe da sauke ajiyar zuciya. Abin da kuma ya kawo ni garin nan shine bautar ƙasa. Ina zaune ne a gidan wata ƙawar mamana sannan kuma ina aiki a Polytechnic Zaria kamar dai yadda kika sani. Wannan shine abin da zan iya faɗa miki. Sauran abin da baki sani ba a hankali za ki sani. Ko akwai wani abu da kike son sani a game da ni wanda ban faɗa miki ba? Bilkisu kai ta girgiza masa a hankali alamar a'a. Duk da dai akwai abubuwan da take buƙatar ƙarin bayani, amma kuma dole ta haƙura kamar yadda ya ce mata. Akwai abin da sai a hankali za ta sani, don haka dole ta yi haƙuri har zuwa lokaci. Me za ki gaya min game da ke? Ya katse mata tunanin nata, tare da tambayarsa ta bazata da ya cillo mata. Bilkisu ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Menene baka sani game da ni ba? Ai ka san komai, idan ma akwai abin da baka sani ba to kaɗan ne. Faɗa min kaɗan ɗin musamman ma a kan Daddy." Murmushi ta yi kaɗan wanda ba shi da sauti tare da kallonsa ta tambaye shi, "Babana?" Kai ya ɗaga mata alamar e, shi ma yana murmushi. Ta ce masa, "Babana mutumin kirki ne Jabir, kullum muna kewar rashinsa da muka yi." Siririn murmushi ya yi ba tare da ya ce komai ba. Kafin Bilkisu ta ci gaba da magana ta ce masa, "Kamar dai yadda ka ga mu uku iyayenmu suka haifa, Kafin rasuwar mahaifinmu, ni da kuma Bilal sai kuma Aminatu.
Halinki ya yi kama da mai hawa danda, ki tallafa wa ruhi kin kuma san abin larura ne.
Aminatu wadda ita ce ake kiranta da suna Natu. Kafin rasuwar mahaifina yana aiki da LEA ne a matsayin darakta. Mahaifina mutum ne mai hidima da iyalinsa. Kafin rasuwarsa duk wata hidimarsa ta tsaya ne a kanmu, yayin hidimar kai mu makaranta da kuma ɗauko mu, kai mu makarantar Islamiyya haka kuma zuwa ɗauko mu. Haka kuma shine ke hidimar kai mu gidan kaka ya kuma je ya ɗauko mu. Wannan shine aikinsa a kowace rana. Idan har ka ga mahaifinmu a kwance to dare ne ya yi. Amma mahaifinmu ko da a ce ranar ba ranar da zai kai mu makaranta ba ne, to sukan wuni aiki ne da mama. Ya kama wannan ita ma ta kama wancan daidai gwargwadon hali. Ba mu nemi abu mun rasa a gida ba. Wanda ya kama daga abinci da kuma sutura yana yi mana daidai gwargwado bakin ƙarfinsa. Haka muka taso muka gansu da mama, ko musu mai zafi ba mu taɓa gani sun yi ba. Ina da kimanin shekara 13 ciwon sigarsa ya ƙara tsananta. Sun kwanta asibiti da dama ana magani. Ƙarshe dai daga bisani muka tattare muka koma gidan kaka da zaman jinya. Ba sai na gaya maka irin maƙudan kuɗin da aka kashe ba. A wannan lokaci 'yan uwan babana sun yi ƙoƙari gaskiya. Abu kamar wasa sai da muka shafe kimanin wata 2 a gidan kaka. Yau jiki ya yi sauƙi gobe kuma ya ƙi daɗi. Aƙalla sai kai kimanin sati guda bai san inda yake ba.
Duniya da rana ba, laifin na zuciyata ne don ta kai ni ban yi riba ba, so shi kamar jini ne.
Daga ƙarshe ma dai sai kasance baya iya gane kowa, daga mama sai kaka, sai kasance baya iya yin magana ma. Ba zan manta ba ranar da zai rasu ina dawowa daga Islamiyya sai na wuce ɗakin da yake. Ina zuwa na zauna ya kalle ni ya zuba min idanu yana ta kallo na kafin daga bisani ya ce da ni Bilkisu zo mana. Na zo yake tambaya ta daga ina kike. Na yi matuƙar mamaki sosai saboda rabon da ya magana kamar haka har an manta. Kwance kawai yake a duniya yake a lahira yake shi ma bai sani ba. Na ƙaraso kusa da shi tare da dukawa. Ya kama hannuna yana tambaya ta su Bilal. Kafin ma na bashi amsa sai ga su. Haka muka zauna yana tambayar mu abubuwa daban-daban muna bashi amsa. Har aka kira sallar magariba muka tashi domin yin sallah bisa umarninsa. Na idar da sallah kenan sai na ji mama ta fashe da kuka tare da yin sallallami. Kafin ka ce me wannan gidan ya cika wai babanmu ya rasu. Ta kai ƙarshen maganar tata game da sharci hawayen da yake bin kumatunta. Hannu ya sa ya ɗauke hawayen da yake kan kumatun nata bayan ya baro inda yake a zaune ya zo gabanta. Ya duka tare da faɗin sori, shikenan ki haƙuri ki daina kuka, addu'a za ki yi masa ba kuka ba. Insha Allahu na yi miki alƙawarin zan zauna da ke kwatankwacin zaman mama da baba. Ki yarda da ni na yi miki alƙawarin nan ba kuma zan saɓa ba. Duk maganar da Jabir yake yi mata ba ta amsa shi ba illa shekar kuka kawai da take yi.
Kin ƙi aminta zuciya ta ki haƙura kanki, da ke nake nufi ‘yan mata ki waiwayo ki bar saki.
Ta bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko. Khadija AM ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 24. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Badaru Kunya ke da kwamen na biyu a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 24. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai Shamsiya Nasir Usman ke da kwamen na uku a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 24. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda ba su sami damar mana kwamen ba, da wanda suka yi mana lakin da sharing. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Algaita Media. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Misali